Kamar yadda na ce, ba za su taɓa barin mu. Za su yi ƙoƙari su ga duk yanda suka tarwatsa ita wannan alliance kin ta AES kin nan. Kuma suna nan suna aiki tukuru. Kuma suna da mutanensu a cikin ƙasashen mu. Haka Macron ya faɗi. Ya ce muna da mutanen mu, ya ce a cikin ƙasashen su. Kuma ba kun ji ba Lecointre abin da ya faɗi, General Lecointre, wani babban general na Faransa, ya ce za su dawo Afirka, ya ce nan da shekara 10. Na ce in ba a yi hankali ba za a kai shekara 10 za su dawo ba. A yanda na ga kwakwalen mutanen mu no soi-disant intellectuel, masu sunan cewa masana, yanzu gashi nan rabe-raben kai yanzu da suke nema ko a cikin AES kin a zo a kawo shi. Ina bibiyar duka al'amuran da nake gani, kuma daman na yi magana a can baya, na yi fashin baki. Muna son haɗin kai a Afirka in dai muna so mu ci galaba ga nasaru. AES kin da aka kirkiro ta a yanzu, inda 'yan Afirkan sun san ciwon kansu, da yanzu ƙasa nawa ta shiga AES kin? Kusan shekara yanzu guda da aka yi AES kin, da ƙasashe nawa suka biyo suka ce babu ruwansu da Turawa? Benin yanzu ga ta an kai mata hare-hare, wanda Horanshin tana nan aka kai mata hare-hare, kuma Horanshin su suka ba da information su ba 'yan ta'adda a lokacin, su ce ga sojoji ko lokacin suna kwana ko lokacin gashi sun shagala da wani abu, sai su ce to a yanzu c'est le moment opportun, il faut aller les attaquer. Et jusqu'à présent, les Béninois, ils n'arrivent pas à comprendre ce jeu-là. Hein? Que leur mal là, c'est la France. Amma il continue à accuser l'AES. Matsala Burkina ce da Niger, inda Niger bata fita ba daga cikin wannan abin da suka yi partenariat kin na kamar wani abin ne accord de défense tsakanin Niger da ita da Benin, da haka bata samu Benin ba, kaza kaza kaza. Ku kuna tare da barawo kuma ku ce ba za a muku ba sata. Kun ka horon shi. To ya za a yi su AES su tahiya da ku? Bai yiwuwa su tahiya da ku. Ha? Bai yiwuwa su tahiya da ku. Kun ki korar horon shi, kun ce ai su ma AES suna aiki da Rasha. Wai haka 'yan Benin suke faɗi. To don muna da matsala mu 'yan Afirka. Ba wani wanda zai zo hoye assurer kin sécurité kin mu, ko 'yan Rasha ko 'yan horon shi ko 'yan Amurka, in mu ba mu tashi ba da kanmu. Wannan ina gaya muku ka'ida ce. Mun ce wai a révolution muke, indépendance ko muke nema ta kirki, la vraie indépendance. To dole ne ba za ka samu indépendance ba sai ka samu indépendance sur le plan sécuritaire, sur le plan économique. In baka da shi to kake zancen wani indépendance wani waye waye kawai. Har yanzu kana nan kai dai modern slave ne. Eh, c'est un esclave moderne kawai, c'est tout. Et c'est une autre forme d'esclavage kawai aka kawo muku. Et c'est ça l'impérialisme. Wannan shine impérialisme kin, abin da duka 'yan Afirka suke yi. In ka bi nasaru su dan baka 'yan kuɗaɗe, kai kaɗai ka sace kuɗin gwamnati, talaka su ta wahala. Ku dai ba za ku ji rayuwa mai daɗi. Ɗan Afirka dai ba za ka rayu ba da kyau. Za a sayi shugabanninku, a ɗauki mutane da les plus grands criminels a ɗora su, su ne shugabanninku. Ko za a ɗauki jahilai su ne za a ɗora su ne a gaban al'amura na ƙasa. Waɗanda ba su da moral ko guda, waɗanda ba su san komai ba, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da al'umma, sai a kasa a ce su ne shugabanni. To ya za ku yi ku ci gaba? Bai yiwuwa. Y a problème. Bai yiwuwa. To AES kin ana nan ana ta aiki, nasaru, Faranshi da baƙaƙen waɗanda suke son harkar ta démocratie da sauransu. Kun ga Mali yanzu suna nan suna ta zanga-zanga bisa kan a maido démocratie. Bayan shekaran jiya aka ƙwace wannan, suka kwato Kidal, amma yanzu suna so a koma su haɗa kai da Algeria. Algeria ta yi infiltré kin Mali, Faranshi ta yi infiltré kin Mali, akwai matsala. Ba yau ba na ce muku ban na so in shiga cikin wannan, amma yanzu guri ne ya zo dole dan mu waye ma mutane kai, saboda su ma sun fara shigowa ababe da dama. Su ma yanzu 'yan Mali na ga waɗansu activists kinsu sun huto suna a wai problème wane ne a Niger, akwai matsala, ya kamata tsohon shugaban ƙasa. Me yasa ku a ciki? Lokacin da aka yi abin Choguel ba ca ba ne 'yan Niger kar ku sa bakin ku? Tsakani da Allah na ce ban na so in shiga cikin siyasar su. To me yasa ku kuma cikin? To kun gani Niger ta ce a 'yan Niger kun ga ba su da wannan katsalanda, alhamdulillahi, kamar su shiga siyasar Mali ko ta Burkina. Me amma yanzu 'yan Mali daga can suna shigowa. Yanzu suna neman wata abubuwa kuma na a bisa kan yanzu sun koma ma wanga tsohon shugaban ƙasa bawan Allah na Mahamadou Issoufou. Su Mahamadou Issoufou ko su Bazoum ko tsahin shugabanninmu a bisa kan harka na siyasa, na yi critiquer irin siyasa da suka yi da sakakin da suka yi, amma duk da haka shugabannin ƙasa ne waɗanda kuma hallo su ma inda ba su yi contribuer ba, da ko Niger kin ba mu da kwanciyar hankali kamar yadda Mali kin suke cikin tashin hankali na siyasa. Amma duk waɗannan tsahin 'yan siyasa namu, ka kama mun shi Mahamadou Issoufou kanshi, da Mamman Usman da Salu, sun zama lattijawa, ba su shigo ba cikin abu, suna contribuer bakin gwargwado d'une façon ou d'une autre pour la bonne marche de cette révolution. Wani ba zai yarda ba da ni, wani zai ce a ka ɗarme musu gindi ko kaza, waɗanda suke da ba ni da baƙin cikin kowa na Niger. Ni ina son Duka Afirka mu haɗa kanmu don mu ci gaba. A yanzu on n'a pas besoin donc de la division ou bien d'une tension quelconque. Abin da muke so, muna son haɗin kai ne don mu ci gaba. Don mu ci gaba. Mais dans le passé, kowa ya sani na yi critiquer kin irin siyasar su da suka yi tare da Turawan wa'annan. Kawo sojoji base base militaire aka kamo mu. Na yi critiquer kin tsohon shugaban ƙasa a bisa kan wannan sakaki da aka yi. Amma su wa'annan uzurin da nake ba su duka kwakwalan su, yawancin tsahin duka abubuwan magabatanmu suna tsoron nasarin nan ne. Tsoron su ne suke kamar mi. Ba wai suna so ba ne. Tsoron su suke yi. To wannan shine matsalar yanzu da muke cewa wannan sai an yi décolonisation mentale kin nan. Décolonisation kin nan ta kwakwale ita ce yanzu mu muke ta gwagwarmayar wannan a abin ne. To na ga déjà har wani audio aka turo mini. Wani wanda ake cewa ko doyen panafricain ne ko me, wani dan Mali. Iya ta critiquer kin tsohon shugaban kasa. Iya cewa wai shine matsalar AES, shine matsalar waye. C'est pas bon. To kun ga kenan déjà an fara samun abubuwa iri-iri. 'Yan Mali su zargi 'yan Burkina, 'yan Burkina su zargi 'yan Mali, ainsi de suite, haka ake yi. Lokacin da Choguel aka hudda shi daga cikin gwamnati, Choguel ma iya da mabiya. Kuma hallo akwai wannan Moussa Mara kin da suke cewa tsohon premier minister ne. Shi ma ina ga ko lokacin IBK ne ko menene. Kuma ga Iyad Ag Ghaly, ga wancan gashi da suna Imam Dicko, wanda mouvement kin su na Mali daban yake da na Niger, wanda da civil da militaire ne su suka je suka yi coup d'état. Tare suka yi, sun yi pact kin, sun yi abubuwan su, aka zo aka yi assises kafin Niger ta yi. Mu kuma na ce to dole ne mu diba erreur kin da Mali ta yi dan mu kan mu shiga ciki. To yanzu kun ga ba a yi ba wani fédération, ana wannan rikici. Confédération kin ma ba a tsaya ba a zamanar da ita da kyau. Kowa intérêt kin shi yake ya nemi ya défendre da sauransu. To in aka zo aka ce kawai katsam guda a zo a shiga fédération, fédération kin ina za ta yi? Dans le passé ba an yi tenté ba, fédération est-ce que ya yi réussir? Kwakwalen na 'yan Afirka har yanzu wankin kwakwale ne kamata mu yi na shekaru da shekaru kafin a zo a yi penser ma ga wani confédération ko fédération. In dai ga bakin mutum ne. Dans le passé waɗanda les années post-coloniales waɗannan gashi da suna, an yi tenter kin irin waɗannan a yi fédération kin. Ina ta tahi? Ta yi marché. Waɗancan kuma mutane ne waɗanda sun yi 'yan kishin Afirka ne ma na ƙololuwa, kamar su Kwame Nkrumah, ha? Kamar su Ahmed Sékou Touré, ha? Kamar su Gamal Abdel Nasser, ha? Kamar irin su Yakubu Gowon, ha? Waɗannan duka sun yi neman a yi yunƙurin a yi wannan panafricanism kin ne. Kwame Nkrumah tun lokacin da iya Ingila ya tafi karatu suka gamu da Abubakar Tafawa Balewa, a nan suka gamu sun san juna, suke maganganu yadda ya za a yi a haɗa kan 'yan Afirka. To amma 'yan ƙasar su suka yaƙe su, musamman Kwame Nkrumah 'yan ƙasar shi suka yaƙe shi. Ya yi balaguro suka hamɓare shi suka mishi kudeta, ya tafi China. Yawanci daman a wancan lokaci haka aka yi ta kudeta. Haka shi ma Kadhafi, to a lokacin nan monarchie ne, King Idris, Sarki Idrisa, Kadhafi ya zo shi ma ya hamɓare shi, tunda shi na Kadhafi mai kyau ne, ya gyara Libya. Gamal Abdel Nasser shi ma Sarki Faruk ya tafi da shi. Har lokacin da Allah shi ma mishi cikawa sakamakon bugun zuciya na takaici na Larabawa waɗannan 'yan Egypt da ba su gane manufar shi ba. Wanda shi ne kwato musu Canal de Suez, Suez Canal da aka samu matsala, Ingila da ita da Faranshi da Isra'ila suka yi siege kin shi wannan Suez Canal kin, suka ce za su amshe shi. Sai da America ta huto ta yi magana. A lokacin nan America ta musu tsawa, ta ce a hirkinku ku huta daga nan. A lokacin nan Gamal Abdel Nasser ya zama hero, ya zama wani hero a Egypt saboda ya kwato Canal de Suez, ya yi nationaliser kin shi. To Canal de Suez kin ɗan Faranshi shi ya gina shi. To amma tunda dai ai bisa kan territoire kin Egypt yake, na Egypt ne. Kamar yadda aka yi problème na ga Panama Canal, Canal kin Panama wanda Trump ya ce zai amshi. Tunda shi kuma canal na Panama gashi da suna, Allah ji kan, me ake cewa to, amma an ce wayannan ba ce Allah ji kansu ko? To Allah shi ne yake sa wuta, shi yake sa aljanna. Ba wanda yake da kikin wuta ko aljanna. Gashi da suna Jimmy Carter, tunda mutum ne wanda ya yi ƙoƙari ya kawo kwanciyar hankali a duniya. Shi Jimmy Carter shi ya ba Panama Canal kin nan, 'yan Amurka su suka gina shi. Yanzu Trump ya ce zai ƙwace shi. To wannan ku diba ku gani waɗannan su 'yan gwagwarmaya da suka yi ta yi. Kwame Nkrumah ya zo a lokacin nan Bayan independence, tunda Ghana ta riga duka ƙasashen Afirka samun independence, 1957 Ghana ta sami independence. Sauran ƙasashe duka sai 1960 suka samu. Algeria ita sai 1962 ma, sai 1962 wanda Mali ta kama musu da sauran ƙasashe na Afirka suka sami independence kinsu da sa Africa du Sud, ha, South Africa. To kun gani, Najeriya su ma da kusan lokaci ɗaya kamata Ingila ta ba su independence da ita da Ghana. Sai Abubakar wannan, sai Sardaunan Sokoto Ahmadu Raba sai ya ce a'a, na Najeriya a dakata, saboda 'yan arewa a lokacin ba su da masu ilimi. In aka ba da independence, ya ce 'yan Ibo Ibon wannan su ne za su ƙwace mulkin mu Najeriya da su da Yarbawa, saboda su ne suka yi karatu. Tunda a lokacin nan shi a gashi da suna Akintola da su Awolowo duka sun yi karatu. Awolowo iya da gashi da suna PhD, shi ma gashi da suna Nnamdi Azikiwe, wanda shine farkon president na Najeriya na jeka nayika. Nnamdi Azikiwe shi ma yayi karatu a America. Dokuta ne. To dokuta ne kuma hallo gashi da suna lauya ne. Shi kuma gashi da suna Awolowo economist ne. Shi yasa ma shi ne ya kirkiro naira da ideas kin Yakubu Gowon. Yakubu Gowon ya sa shi naira. To naira bata da ƙarfi, amma Najeriya yanzu economy ƙinta a duka Afirka wahi Najeriya economy. To amma yanzu sefa an gaza huta daga sefa renon horon shi. Ya za ku yi ku samu wani economy mai ƙarfi? Ya za ku yi ku samu? To talmanci ƙwaƙwalwa an wanke ta, tsoro ake yi, ana tsoro a rasa yadda za a yi. Naira ƙarfi gare ta. To amma ya aka yi economy kin Najeriya duka yi duka wani economy kin Afirka? Naira tana faɗuwa, amma duk da wannan in kai kuɗinka kana da money kinka, za ka iya finance kin duk wani aiki da za a maka. Lebara da za ka biya, kai kake buga kuɗinka. Aikace aikace za a yi ta muku. Economy sai tashi. Muna da duk wani abu makamashi na mu samu strong economy in Africa. To what is the problem? Manque de volonté politique. Ba mu da dirigeants waɗanda za su tsaya su kula da al'ummarsu, su ji takaici, su ga yadda sun hudo da al'ummarsu daga cikin ƙalubale da suke. Kowanne aka ba wani makami na mulki, kawai shi yanda zai yi kuɗi ya gina ma 'ya'yan shi gobansu, ya je ya gine-gine, ya sace saura ya kai ƙasashen bankin duniya je aji. Duka baƙaƙen mutane, duk shugabannin Afirka yawancinsu, akasarinsu haka ne. Sun bar al'ummarsu. To a yaushe ne wani ɗan Afirka, shekara nawa, a yaushe ne wai ɗan Afirka zai farka hal Afirka ta kamo waɗansu ƙasashe irin ko na Larabawa ma ba wani abu ba? To wannan confederation ba yau ba ne. Waɗanda suke the founder of Pan-Africanism kamar Kwame Nkrumah shine wanda iya cikin founder ma na Pan-Africanism. Amma kuttun zuciya ya kashe shi. Sakamakon bayan an mishi juyin mulkin nan, ya abin ne daga nan ya tahi ya nemi azil. Ahmad Sékou Touré ce ka zo Guinée, ya ce na baka ko presidency, ka zama kamar vice president, kama ko a zama Ghana wannan Guinée ta samu president guda biyu. Saboda shi Sékou Touré da shi da Kwame Nkrumah da Jibba Bakari na Niger aƙida su guda, abakan juna ne. Jibba Bakari da yake ya yaƙi Turawa, ya yaƙi irin wannan independence kin da za a bamu ta jeka na yi ka. Jibba Bakari il a été persécuté a Niger. Nawa suka san tarihin Jibba Bakari? 'Yan sawaba. Mu kakanninmu 'yan sawaba ne. Ils ont été persécutés a Tawa, Konni. Don da suke ka abin kabilanci kuma, Jibba Bakari kamar wani lattijo da na ji ya magana haka ne. Kakanninmu duka abakan su Jibba Bakarin ne. A Tawa Jibba Bakari aka je aka zaɓe shi, députation kin shi da wani kuma ya zama president na assembly. Daga baya kuma aka zo aka yi zaɓe, aka yi cuku-cuku, horon shi ta yi cuku-cuku, Diori Hamani ya ci. Diori Hamani ina aka zaɓe shi? Damagaram ta ɗauko shi, Tillabéri ta ɗauko shi, a Sudura ta ɗauko shi, ko ina ɗauko shi. A yanzu ku kama mutanen zancen kabilanci a Niger ko wani zancen yare. Ku je ku karanta tarihin ku, daga ina ku fito. Kun ce dan ya yaƙi wannan, zai ɗauki mutum na gabas ya kai shi can yamma, zai ɗauko na yamma ya kai shi wannan. Kullum ina jinjina ma Kunce a game da haɗin kai na ƙasa da aka huddo Samariya da sauransu. Wa ya huddo su? Wa ya huddo parti État? Duka aikin Kunce ne. Tanja in yayi réussir saboda menene? Saboda Kunce. Tanja da kanshi ya ce muna yara Kunce su suke gwada mu kaza kaza kaza. To amma waɗansu yau da suke so su ka kabilanci a Niger suna ta maganganu, muna gani dai soi-disant intellectuel suna ta wani dogon shahin su a Facebook na shirme kawai da hayaniya. To irin waɗannan mutane wai su ne intellectuel, sai kaga wani dokutar ne, wani waye, asara kawai. To ina ne mutane za su tafi? Ina kuke tsammani da haka za a yi wani federation, za a yi wani?
A Niger ma ba mu tsaya ba, muka haɗa kanmu za mu je mu yi wata confederation, har a ta yi federation. Hanyar tana da tsawo fa. Wannan gaskiya ce aka ce fa ma za ba'adal haqqi illa dalala. Daga kin gaskiya sai bata. Wannan analysis kin da muke muku tsada gare ta, ba irin wanda za ku ji wani pan African ba ne suna muku wani waye waye kaza kaza. A za a ɗauko muku ta addinin, za a ɗauko muku ga zahiri abin da yake faruwa a faifai. To su Kwame Nkrumah sun yi échoué. Kwame Nkrumah ya ce independence kin Ghana, ya ce ba ta da mahimmanci, ya ce in ba duka Afirka ta sami independence ba. Wannan shine speech kin shi da ya ba da, famous speech na independence na Ghana da Kwame Nkrumah ya ba da, ko ba haka ba? Tau. To Sékou Touré ya ce mushi dawo, a can ya rasu a Ghana. Ya aka ce wannan ne cancer ne waye, a shi ya ce cancer kin trahison shine kashe Kwame Nkrumah. In ji Ahmad Sékou Touré, wani gwarzon namiji, gwarzon Pan-African. Ga les vrais panafricanistes wanda aka yaƙe su, waɗanda suka mutu a bisa kan aƙida ta 'yan Afirka, sun yi succeeding, waɗanda su speech kinsu na revolution kin ne. A can Ghana, a wannan a Guinea, Kwame Nkrumah ya mutu, sai daga baya aka ɗauko kuma hallo corps kin shi aka maida shi, aka yi wannan kin shi, aka maida shi Ghana, aka bashi honneur da sauransu. Gamal Abdel Nasser ya aka yi? Shi ma bayan wannan 'yan Egypt sun huto sun yi wannan abin ne kin, sun yi décevoir kin shi da ababe, shi da kanshi ya yi step down, ya yi resign da sauransu, ya abin ne ya yi nommé kin vice president kin shi, shine Anwar Sadat. Anwar Sadat kuma ya aka yi? Anwar Sadat tare suka ta yi aikin soji da shi da Gamal Abdel Nasser, tun suna samari tare suka yi soji. Anwar Sadat shi ma daga baya aka yi assassiné kin shi, 'yan FIS, 'yan aƙida irin ta shigen irin aƙida ta addinin na irin na su Boko Haram. Kun ga hatsarin su. Tarihi mu muke karanto muku ha, ko ina mu taɓo muku tarihin na Afirka gaba ɗayan ta, ƙasashen Laraba, Maghreb kin, Nigeria, Niger kin. Iya nan ya zo ana parade militaire, 'yan FIS suka buɗe mushi wuta shi Anwar Sadat, saboda ya je ya yarda normalisation da Israel wanda suka zo Camp David suka yi shi tare da gashi da suna Jimmy Carter da shi da Isaac Rabin. Isaac Rabin shi ma aka yi empoisonné kin shi, aka yi assassiné kin shi, duka aka yi assassiné kin su. Su suka yi assassiné su? Yahuda. Tau. To confederation, Gamal Abdel Nasser ya nemi shi ma confederation na Larabawa, ko ba haka ba? United Arab Republic shine ya je da shi da Siri suka haɗa wata alaka, daga baya Tura suka tarwatsa su. To Kadafi ya bi tafarkin shi. Kadafi ai wanda ya inspire kin shi shine Gamal Abdel Nasser. Duk aƙidar Gamal Abdel Nasser ne Kadafi ya bi, na shi ma ganin haɗin kan Larabawa, shi ma yayi sake yin ai confederation ta Larabawa, ya nemi haɗin kan ƙasashen Larabawa da Libya da Syria da Egypt, abin bai yi ba. To haka Kwame Nkrumah da suka nemi su yi, aka je 'yan Mali suka nema da Senegal, aka zo a yi wannan kin federation ta Mali, ita ma suka tarwatsa ta. To kuke tsammani yanzu AES kin ma da muke yi ba za su zo su tarwatsa ta ba? Kwakwalwar mu ta yi évoluer daga wannan lokacin ko baya ta koma? Wannan ku za ku ba kanku amsa. Kwakwalwar 'yan Afirka ɗaya take da ta su Kwame Nkrumah a yanzu, ɗaya take da ta su Sékou Touré a yanzu, ɗaya take da su Gamal Abdel Nasser a yanzu. Wa'annan guda uku da na zanzana muku, sai ku bani amsa. Tau, yaƙe-yaƙe ne kuma aka yi ta sa daga baya. Yanzu Chadi da kuka gani, ita ma matsalolin da ta samu tun da independence, tambal wannan tumbal baikin nan da ya zo, shi ma ya ta kisa, ya ta kashewa waɗanda suke musulmi ne da Kirista da sauransu, ya kai iya sa mutane ana musu wani irin gobirci gobirci da ana faffasa musu fuskar su. Daga baya shi ma ya zo da shi da Goukouni Oueddei aka yi da gashi da suna Hissène Habré. Goukouni Oueddei ya hau, Hissène Habré ya yi wannan kinshi, ya hambare shi, shi ma kafin wannan. To Chad ita tunda tashi a cikin yaƙi take. To a yanzu Chad suna so su zo AES, amma wa'ansu ba sa so Chad ta zo. Wa'ansu les panafricains ina jin su, dan mi Chad za ta zo, dan mi wane ne wane ne. To Chad kin tana da alaka, Chad kafin a zo a yi wannan wani conférence de Berlin da wani mi, Chad da Niger da Nigeria wannan da wani ɓangare na Kamaru duka cikin Kanem Borno suke. To mu je mu riƙa karanta tarihi.
Chad da Niger kusan c'est presque le même peuple. In ka ɗauka duka, in ka ɗauki l'est kin Niger, yawanci duka da su da 'yan Chad da ka gansu ka san wannan ne, Tubawa ne da Budumawa da sauransu da Zagawakin da sauransu dukansu. To ɗan Afirka mu tarihin mu ma ba mu sani ba. Yanzu mu koma sanin tushen mu, mu san tarihin mu, mu san abin da ya faru jiya. Shine ake cewa waiwaye adon tahiya ko. Yau kenan Kurdistan ne ake yi ko. Tunda fashin baki ba za ka iya shi ba baka san tarihi ba, abin da ya faru a baya. To Allah ka sa mu dace. To ana nan ana zagon ƙasa na a ga wannan confédération kin an tarwatsa ta. Annasaru akwai hannunsa a ciki, Amurka akwai hannunsu, su 'yan Rasha babu ruwansu. In si vous n'êtes pas sérieux, su babu ruwansu. Rasha ma ba za ta kama mu ba yanda aka yi asiri. Rasha tana iya cewa to babu ruwana, na tahi, ku je da ku da su wanda kuka ce kuke so ku yi tahiya da su, ku je ku yi tahiya da su. Rasha babu ruwansu. Sun taya su ba haka ba suka yi Syrie. Bashar al-Assad il a négligé son armée da sauransu, shikenan. Kuma a lokacin nan sai suka samu dama, Rasha tana cikin matsala da Ukraine, sai suka ce to c'est le bon moment, c'est le moment opportun pour attaquer la Russie. Yanzu a lokacin nan in so suka zo America da Turkey, shi kuma Erdogan il a ce rêve là ne maido dola ta Usmaniya. Shi yasa yake da fiyekin shi a nan cikin Sahel, iya da fiyekin shi in ka ɗauka a Libya da sauransu. Il veut reconstituer l'Empire ottoman. Kowa da intérêt kin shi. Aka ce en géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. A haraka ta yanayi na siyasa ta duniya babu abutaka ta fi sabilillahi. Kowa abin da zai amfana da ɗan uwan shi ne ke nema, mamaya ce. Ana ganewa? Tawo, Allah samu dace. To don haka wannan ita ce siyasar abin da ke faruwa a duniya a ban ƙasa. Confédération nawa aka nemi a yi, 'yan Afirka suka tarwatsa su, ba a tafi ba ga fédération kin. Kun ga na baku misali na Gamal Abdel Nasser da shi da Egypt da Syria. Aka shiga yaƙi Egypt da Yemen. Laraba suka yi ca, suka ma Gamal Abdel Nasser ca. Tunda a lokacin nan c'est des monarchies héréditaires. Su suka zo suka yi combattre kamar su Gamal Abdel Nasser da su abin ne Gaddafi. Gaddafi ya kori King Idris. King Idris ma bai da lafiya, shi ma ya tafi neman lafiya a Turki, Gaddafi ya murkushe shi. To wannan abubuwan da suka faru ne a tarihi. Taw, Allah ka sa mu dace. To don haka wannan confédération kin ma au sein même de la confédération ta AES yanzu suna nan suna aiki iri-iri na neman su ga sun raba kan junansu. Suna nan kuma suna ta yi iri-iri. Mu, nous on observe et on apporte notre grille de lecture. Shine ake ce ma analyse. Ni analyse nake yi. To ina mahuta? Yanzu abin da ya kamace mu, mu je har yanzu dai mu yi ta éducation, abin ne ya pour essayer de décoloniser nos, décoloniser nos esprits. Donc voilà, sai an je an yi décolonisation mentale kin nan, sai mun je an yi lavage de cerveau kin nan na wannan kwalluwar tamu da take esclave kin nan, colonisé kin nan, ita ce ya kamata yanzu de réformer nos systèmes éducatifs. Ba haka ba na ga muku? La réforme du système éducatif, kowace wannan kin ta yi aiki bisa kan wannan. Kamar yanzu mu a Nijar da aka ce ana nan ana ta yi kullun, ana ta yi bisa kan culture kinmu, bisa kaza, duka mu tahi da wannan culture occidentale kin nan, mu tahi da duka waɗannan colonisation mentale kin nan da saura zuwa gaba sannu sannu. Yanzu dai a je a ce a sai in an yi confédération dai bisa kan harka na militaire, na kaza na kaza, ainsi de suite. Daga baya pas à pas har a ga abin da zai ci gaba. Kamar yadda Ibrahim Traoré ya hudi da aka mishi wannan question kin, wani journaliste ya mishi. To na ga wasu panafricain suna condamner Ibrahim Traoré dan mi IB ya ce a c'est petit à petit. Non, il faut aller à la fédération. Non, je suis d'accord avec IB, je suis d'accord avec lui. Et kwakwalenmu, on n'est pas prêt pour une fédération maintenant. Même la confédération, sai mun ba a sannu, saboda na ga matsaloli iri-iri ga sunan suna tasowa. Muna hararo duk, muna ganin abubuwa, kuma mu iyaka grille de lecture ce muke yi, kuma mu kawo ga analyse kin mu. To wataran kuma hallo in muka wannan muka samu dama mu ce to ga shawara, voilà. Amma a nan Niger akwai mutanen su suna ta aiki, a Burkina akwai mutanen suna ta aiki, a Mali ita c'est presque sun kusa métastase ma kawai, abubuwan sai a hankali. Amma duka suna da mutanen su. Faranshi tana da mutanenta, suna nan suna aiki kuma tukuru. 'Yan ta'adda suwa suke ba su kuɗaɗe? Faranshi. Sai fakin nan in ba a rabu ba da ita, to ta'addanci ba zai ƙare ba. In ba mu samu ba mu wane kinmu, muka samu économie forte, muka samu yadda za mu yi mu riƙa contrôler kin wannan, kuma ya kasance justice sociale da sauransu an tsaya an tsaida su, ta'addanci zai wahala mu yaƙe shi. Za mu ƙare junanmu ne, wannan ya kashe wannan, wancan ya kashe wancan, kawai shikenan. Kawai Afirka haka ne kawai ake so ta koma. Yanzu ba an ƙare da Middle East ba, me ya saura?
Wannan ouragan kin Afirka ne ke tunkarowa. Na ce a saman bomb muke a zamani. Wayan suna nan suna cece kuce na wani neman wani mulki, neman iko, neman waye, neman position, neman wani nomination, neman waye. Mu ba shi bai samu ciki. Kwanciyar hankalin ta 'yan Afirka ita samu wannan gwagwarmaya. Da na ga Nijar za a kai mata hari, za a yi wani mai na shiga, ba aiki na ba ne. Ba wanda ya sa ni, ni na sa kai na kuma bisa kan mu kawo mahuta ga 'yan ƙasashen mu waɗanda suke ils sont avertis, waɗanda da yawa alhamdulillahi daga cikin 'yan uwanmu suna bibiyar wannan fashin bakin da nake. Akwai waɗanda suke masanan ne kuma alhamdulillahi suna ƙarfafa mu gwiwa. Akwai waɗanda ma ko ba su yi ba boko suna ganewa, alhamdulillahi. To saboda su muke yi, saboda kwanciyar hankalinmu. Afirka suke so su tarwatsa. Yanzu Libya kun gani, Libya da suka kashe Gaddafi sun ka démocratie kin, Sudan sun kai démocratie, Syria sun kai démocratie, dan ta'adda suka kai. To sai mu dawo yanzu bisa kan magana ta ita wannan kin gata da suna Trump, dan ka in mance awoyi na su tahi. To Donald Trump, wannan kinshi na farko, tenure kinshi na farko da yayi mulkin shi na farko, first term kinshi da yayi, ina ya fara tahiya? Saudi Arabia ya fara tahiya. A nan har yayi rawa suka bashi takobi, yayi ta ihu. Ina ruwan shi? Mi na gaya muku a zaɓen Trump? Yanzu ba na ga wasu analyst diya le panafricaniste là, ah waye Trump les adieux na ce, ah, you didn't see nothing. Ba ku ga komai ba tukun. Wannan duka this is the beginning of the end. Donc ba ku ga komai ba. Da yawa a lokacin da na yi analysis a game da Trump, wani zai gaya mini Trump, ni nan Amurka nake fa. Ya shekara ta 20 a nan Amerika. Kuma siyasar Amerika, duk wani actor na cikin wanda yake Congress na Amerika nan da shekaru 20 da suka wuce diya duka na san su. Kuma kowanne zan iya gaya ma gashi state kin shi, kuma in yayi kaza ga irin aƙidar shi. To kana can Afirka, kana nan, ku yi wannan kinku analysis kinku na horon shi dai da wani waye waye. Wannan ni harka wani horon shi can ban san ta ba, wani su makuran suwa waye suka yi ni ban sani ba. To mu a nan miki America muke nan, kuma mun san mutanen mu, mun san charin su, mun san inda kuma za a iya aiki da su. Mun sani sarai. Tunda mun san abin da wani wataran da ake duka da ake toya a Congress. To Allah ka samu dace. Trump tenure kin shi na farko da yi, Saudi Arabia ya fara tahiya. A can suka yi signing kin wani arms deals, wani deals da suka yi na makamai na biliyan 450. Biliyan 450. To kuma hallo yanzu da ya dawo ya ce to za su ƙara continue kin wannan haraka. Mi nace muku Trump, nace muku c'est un président transactionnel. Trump ne comprend rien de la géopolitique mondiale. Moi je vous dis ça. Ba abin da ya sani a game da siyasa ta duniya. Shi ɗan real estate developer ne, ba abin da ya sani, haraka ta gidaje da gine-gine shine kawai wannan kinshi. Amma harkar siyasa da wani advisor kinshi ne dama. Me yanzu ko siyasar mu ta gida yawanci me yasa ba su da mashawarta masu kyau ne? Ba su, ils n'ont pas de conseillers. Wancan mulki na Bazoum da ya huce har wajen turuwa san conseiller ko me suke mishi conseil kin, sai ka rasa me suke ma shugabannin, wani irin conseil ne suke ba su. To yawanci daman conseil kin da ake ba irin shugabannin mu, abin da suke so ake gaya musu. To kai kuma un vrai conseiller, ka gaya ma shugaba abin da zai cutar da shi, ko da ya mishi daɗi ko bai mishi daɗi ba. In ka gani ya ki ɗaukan conseil kinka, kai da kanka kai resign. Haka aƙidar nan Amurka take. In aka saka aiki kaga ka gaza yi, kai da kanka za ka yi resign. Ko ka gani kana ba da conseil kin ba a cin nasara, to kenan conseil kinka baya yi, kawai kai resign. To Afirka wani ya taɓa resign? Yanzu ga sunan su Ouattara za su yi quatre term ne, amma sai yawo ta ce daidai ne, c'est pas un coup d'état. Des coups d'état institutionnels ana yin shi partout. Ga su Biya nan, ga su Ouattara nan, ga Talon shi ma troisième terme sai ya yi shi haka, saboda shi ne aka bari a kashe yan Benin. Allah sarki, dan Afirka kenan. Allah ka samu dace. Taw ga ababen da suke faruwa kenan. To donc Trump c'est un transactionnel. Kuma Trump magana ta mutum na ƙarshe ita yake ɗauka. Duk kuma wanda zai zo riƙa wasa shi iya gaya mishi ce, "Ah no, Mr. President, good, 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 okay, yeah, I like you." Haka Trump yake. Kuma wanda zai zo ba shi shawara ta ƙarshe ita zai ɗauka. To kuma administration kin shi duka a kewaye take da wanda ake ce ma Zionist. Su ne waɗanda suke masu kare Isra'ila. Ka kama gashi da suna secrétaire d'État kin mu na nan shine wannan Marco Rubio, il est d'origine cubain, dan Cuba ne, wanda ya tsani irin mutanen shi Spanish, wanda wannan kaskantacce ne shi ma, wanda sun yi ta faɗa da shi da Donald Trump. Donald Trump ya ce mishi Little Marco. To suna cikin waɗanda kuma suka tsani yawanci baƙaƙen fata. Yanzu Trump ba ya ce ba zai kori immigrant da wani waye waye kaza.
Amma a shekaran jiya ai kun ga 'yan Afirka du Sud Nasaru ya kawo a nan, ya ba su takardun zama na dindindin. Amma a yanzu India sun samu matsala, ya ce ambassade kin États-Unis za ta fasa ba da visa, za a sa ban, za a yi banning kin India. To ya yi banning kin su. Ya yi banning kin India a yanzu ya ce. Donc yanzu duk kuma wanda za su shigo nan ƙasar America kwana 30, duka sai an wannan ki bako wannan za a diddibe ku da sauranku. Za Département d'État za ta yi wannan kinku, in ba kama a ce ba wanda kamar 'yan ƙasa yanzu suka ba ku wata gayyata, kamar a ce na baka gayyata ta invitation ko ni ko mutum wanda yake da green card, to wannan ils sont pas concernés quoi. Mais amma wanda zai zo da wani visa kin shi da wani mi, a'a, Trump ya ce yanzu kawai ka wuce wani kwana 30 da wani mi, ya kawo wata sabon doka ya sa. To amma akwai dokoki wanda shi da kanshi ya sani a nan baya taba su kwa. Lauya sai tashi yanzu a nan Pennsylvania inda nake danne Trump ba yanda zai. To kun ga akwai institution a nan. Akwai institution a nan Amurka, ba yanda zai a Afirka fa. To wani wannan ma zai mare ka kawai shikenan, a danne ka, a bige ka, a kai ka waye. Voilà, shine suke cewa Banana Republic sunan ga Amurka. To donc voilà. To wannan shine abubuwan da suke faruwa. Yanzu Donald Trump da ya tahi a nan, Muhammad bin Salman MBS ya gama haɗuwarsu da shi da Julani, kuma ya ce iya so a yahe ma Syria da wani mi, a musu pardonner kin wannan kin su bashin su da wani waye waye. A nan da Donald Trump ya faɗi sunan Syria, tunda duka speech kin da ya ba da ba komai ba ne, ba wani abin da ya kana geopolitics, abu ne kawai na kasuwanci na Saudi Arabia is a good state, Saudi Arabia is a kingdom of peace, wane ne wane ne, we make an arm deal of wane ne $4 billion in my first tenure, waye, duka shine ta kawowa. Sun yi na $4 billion, 450 miliyar de dollars suka yi. Yanzu suka zo na 600 miliyar, wajen $1 trillion. Ku diba wa. To yanzu wannan Saudi Arabia, ƙasashen da suke mutuwa na musulmi nawa suke nan a Afirka da yunwa? Saudi Arabia ta taba damuwa da ta'addanci? Ba su ba suke kirkiro shi. Abinda za su muku, za su gina muku masallatai, su ba ku littafai na aqida, wanda aqidun wannan in ba ku ba hankali su za su kawo muku Boko Haram. A ce muku sunna, sunna, sunna ce. Har a nan America suna gingina masallatai. A nan America, America da kanta za ta ba da kuɗi ta ce a je a yi masallaci, amma na ahlus sunna. Yan wahabiya. Kuma sai a ce yan shi'a su ne yan ta'adda, amma ba wani ɗan shi'a wanda zaka ga ya ɗauki makami ya je ya kashe musulmi. Ina kwakwalan mutane suke? To a yanzu shine nace ko a cikin addini aƙidun da ake ka suna shigowa. A yan Afirka shi ne za su yi maganin su. Wani zaka hana shi je Saudiya ya je karatun shi, ko je wani Al'azhar ko wani waye, za su je su yi abin su, su ɗauko aƙida kuma su kanan su yi ta faɗa tsakanin su malaman. Ba da aƙida mai kyau, wannan kar arne ne, wannan kafiri ne, wannan waye kaza kaza. To shikenan, wanda suka yi nisa sai su je su ɗauki makamai su shiga Boko Haram. In aka je aka samu Hulani wanda ba su yi karatu ba, Laraba suka zo suka ce musu kaza kaza, suka ba su aya, suka yi kaza kaza, shikenan su ce kuma gashi talauci ya dame ku kaza, ana sace muku shanu, ana waye waye, a zo a gangamu da waye. Wannan Laraba su zo, Nasaru su zo, Amurka su zo, a gangama su, a ba su kuɗaɗe ɗimbu. Kun ga ai kuɗaɗen yanzu da ake zo ana kwasowa gurin su 'yan ta'addal, ina suke samun shi? Wa ake buga kuɗin ya ba su? To in muna da money mu, ya za a yi 'yan ta'addal su riƙa samun wannan ƙarfin ma? Ya za a yi? To Trump yanzu kun ga Jolani da aka yi zancen Siriya, kuna ga har tashi aka yi aka taɓa ma Trump. Ina malaman sunnan suke? Ai daga an yi zancen Saudi Arabia wani gani yake ma kamar an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah wa kore shi daga Makka? Ba Laraba ba suka kore shi? Manzon Allah ce bone tabbata ga Larabawa, wailul lil arab. Ha, ya ce kamar tsinuwa ma ka ɗauka da walakanci tabbata ga Larabawa. Ha, ya ce da wani sharri wanda yake tunkaro ku. Wannan maganar manzon Allah, abin da yake faruwa a yau ga Laraba kenan. Ana kashe Palestinian, kuna gani, ko kai ba musulmi ba ne. Ka taba jin yanzu wa'annan malaman namu sun shagalta ma da Palestine? Saboda wa? Saboda Iran take taimaka ma Palestine. Saudi Arabia bata ki ba Palestine a shahita. Saudi Arabia sai an yi liberating kinta, a samu musulmi na Allah su ɗauki galaba, kuma lokacin zai zo ƙarshen duniya in ya zo. Ba na muku eschatology ba, na ce muku wannan analysis geopolitics ta Middle East, in baka san eschatology ba to kawai za ka yi ta kama kama ne. Za ka yi ta kama kama, sai ka san wannan eschatology, ilmu akhir zaman. To wannan ilimin in kana da shi kuma sai ya taimaka maka a bisa kan koda analysis geopolitics ta Middle East in za ka yi. Amma in baka san shi ba, za ka yi ta hayaniya. To da yake mu mun sani, muka gaya muku ga abin da Trump zai yi. Wa'in suka tashi, ah, Trump zai ka ƙarshen yaƙin Ukraine, zai ka ƙarshen yaƙin Palestine, ah, waye waye. Kuma ana America yanzu suna cewa Trump yanzu ya yi abandoning Israel, ƙarya ce, bai isa ba. Manyan analyst wanda kamar su Scott Ritter, wanda sai yan grand analyst nan ga wanda ya zama arm inspector na United Nation, Kuma akwai su, gashi da suna Jeffrey Sachs, waɗanda in kana neman ka san harkar siyasa ta duniya, wanda iya cikin expert, wanda ya zama conseiller kin Nixon a can baya, sun san siyasa ta duniya abin da take tahiya. To dan haka kuma America ba ta da amini, ina gaya muku, kamar yanda Kissinger ya faɗi. To be is very dangerous to be friend of America. Yace c'est très dangereux d'être l'ami de l'Amérique. Yace c'est aussi fatal d'être son ennemi. Wannan Kissinger ne faɗi haka. Ku je ku karanta, akwai wani littafin shi ko wani livre shi da ake cewa World Order. Ku je ku karanta shi. Ko ku je ku karanta, gashi da suna Brzezinski. In ka siyasar duniya ta diplomasi ta duniya, ku gane. Kuma ita diplomasi ta duniya ko geopolitics a yanzu da muke gani, un seul événement zai iya remettre en cause duk wani calcul kinka da kai. Shi yasa wata ran sai ku ga mun sake wata analysis, sai ku ce a jiya ka ce kaza, a'a, yau wani abu ya faru kuma sai na sake analysis. To haka ne, ba wani abu ba ne stagné guri guda ko ka je ka karanta abin ka, tunda mu Afirka yawanci perroquet ne za a yi former kawai a tsaya guri guda. A'a, siyasar duniya tana évoluer avec la succession des événements. Kenan yau aka samu succession na aka samu wani succession ta wani événement da sauransu, don ka voilà, kenan sai ka gani kuma wani abin ya sake wani fashin bakin, dole sai ka dawo. To wannan shine abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Julani an gwada muku cewa 'yan ta'adda tare da America suke, tare da Faranshi suke, tare da Laraba suke. Julani yanzu an zo an ce mutumin kirki ne. Trump a nan da ya zo a rufar aka tambaye shi, journalist suka ce aka kai receiver kin Julani wanda ka sa mishi miliyan 10, a Amurka ta sa mishi miliyan 10, kuma alka'idan nan su ne suka zo suka yi wannan on September suka kakkashe American. Ya za a yi kuka ce waɗannan 'yan alka'idan su ne 'yan ta'adda, su ne ya kamata a je a yaƙi Iraq, a je Afghanistan? Kuma a yau gashi ya zo shine shugaban ƙasa na Syria, kun mishi tapis rouge, kuma Trump ya ce zai gayyace shi Washington, Maison Blanche. Julani yanda ya tafi Elysee tare da Macron aka yi honorer kin shi. Kuma to su ne ai su Julani yanzu su ne fa 'yan alka'idan wannan, su ne kuma fa branch kin Boko Haram, branch kin gashi da suna waye, JNIM, Jisim, wacece wacece. Menene shugaban kasa General Abdulrahman Tiani ya ce? 'Yan ISWAP mi suka ce? Suka ce eta suke so su yi, za su kafa dola ne. Kuna tsammani wasa suke? Ku zamna 'yan Najeriya, malaman da kuke faɗa na aƙida, in suka yi ƙarfi ku za su fara yanka da wani sarakai da wani 'yan siyasa da wani yanda Julani haka za su kama garin. In ya so arewa ta koma a sa muku shari'a. Kamar ai Mali ba sun ɗanɗana ba lokacin nan a Gawo lokacin da aka, amma 'yan Mali sun mance yanzu 'yan siyasa sun zo sun ce a'a, wannan transition kin adiba waye waye kaza kaza kaza. A Mali 2013 tele gashi nan a gaban ido na ana kamo dan Mali ana mishi bulala, wanda aka ce an same ki kin je kin samu da'ar marriage kenan kin yi zina, anan za wa'ansu a datse hannu, wa'ansu ayi kaza, wa'ansu ayi kaza, a tambaye su ce a shari'a ce aka sa, suna jin daɗi. Saudi Arabia shari'ar da ake suwa ake kashewa talakawa, shari'a ita ta shafa. Kamar yanzu a mulki ma da ake na demokradiyya, talaka shi yake zuwa kaso, wanda yake mai kuɗi ne bai zuwa kaso, wanda suka yi iko suka zalunci mutane suka kashe mutane ba inda suke zuwa. Impunity, kai sata kai komai babu damuwa. Duniyar da muke ciki musamman haka take. To Allah ka sa mu dace. To don haka kenan wannan shine abin da yake faruwa. Alka'ida su wane ne 'yan gidansu? Su ne Amurkawa, su ne les Occidentaux da zaka ce da Larabawa. Laraba su ne Emirakin nan, su ne Qatar. Qatar ƴar ƙaramar ƙasa ce, me yasa take da wani influence? Saboda a nan duka ake kulla sharri. Saboda me puissance kin Qatar dan gaskin da gare ta ne sai wani wannan Al Jazeera. Al Jazeera lokacin nan da Bin Laden da aka yi attack nan, ba ita bace aka yi kallo da sauransu, ba su ba suke manipulate kin esprit kin irin mutanen da sunan addini da sunan waye. Su yanzu baƙaƙe daga wanda suka je suka yi karatu ƙasashen Laraba, daga sun ji wani Larabci ma shikenan ya yi sai durkin su, Balarabe ne, Balarabe ne. Taw Allah ka shirye mu. To wannan shine New World Order kenan. Lokacin da aka yi attacking on September, menene George W. Bush ya ce?